Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya nuna mana wannan rana ta haɗuwa da honorable, wanda Honorable Hambali Suleiman ya zo tare da jama'arsa domin taya honorable, me zan ce ma?
Bashir Muhammad.
Honorable Bashir Muhammad Kaɗe ya zo ya taya shi murnar sallah. To muna godiya sosai domin amsa kira shi ke ne abin alfahari ne ga irin honorable.
Allah tabbatar da alheri, honorable.
Shi Honorable Hambali ya ji labari ko kuma in ce ya samu dama ce domin ya haɗu da shi Honorable Muhammad Bashir domin su zo su taya juna barka da sallah ga dukkan ilahirin mutanen wannan jam'iyya da ke garin Ƙaura Namoda.
Masha Allah.
Tare da jama'arsa, tare da fatan Ubangiji Allah ya ba mu nasara. Ba zan ɓata lokaci ba saboda akwai sauran jama'a waɗanda suke da buƙatar su yi bayani. Allah ya ba da nasara.
Da Allah jama'a ba shi hannu.
Mana burikan mu.
Allah ya tabbatar da alheri.
Maimaita muna. Allah ya nuna mu ɗin baɗin baɗin baɗaɗa. Allah ya samu dace.
Rahim. PDP! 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 Alhamdulillahi, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon kawo wannan ziyara ta barka da sallah a cikin wannan gari mai albarka na Ƙauran Namoda, wanda 'yan takarkari da dama na masu takarar kamsilola na wannan yanki na Ƙauran Namoda suka samu tarbanmu. To muna godiya da fatan Allah ka ba mu nasara. Wannan tafiya, wannan taro da muka gabatar a wannan wuri, Allah ka sanya ma wannan taro albarka. Kamar yadda muka taru nan, Allah ka nuna mana lokacin da za mu zo domin taya murna. Allah ya sa an samu nasara. Tun daga ɗan takararmu na Ƙauran Namoda, Honorable Bashar Muhammad Dogon Kaɗe, har zuwa ɗan takararmu na ciyaman na Ƙauran Namoda, insha Allah, Honorable Bashar Muhammad, har zuwa ɗan takararmu na kamsila na yankin Banga, shine Honorable Hambali Suleiman.
Honorable Hambali Suleiman.
Allah ka ba mu nasara. Allah ka ba mu nasara. Muna godiya kuma ga mu da tare da na yankin Ungirki. Allah ka ba mu nasara. Da Galadima, ɗan Galadima ko? Allah ka ba mu nasara. Allah ka ba mu nasara. Masha Allah.
Rajim, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah. PDP! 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 Alhamdulillah, alhamdulillah. Ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna min wannan rana wadda ɗan takararmu Honorable Bashir Muhammad Dogon Kaɗe, ɗan takara ciyaman Ƙauran Namoda local government, ya samu kawo ziyara ta ban girma tare da darajar da wannan gari yake da ita. Ya tattako tun daga garin Gusau ya shigo garin Ƙauran Namoda local government domin ziyarar mahi yawancin al'ummar mu tare da sauran 'yan takarkarinmu na kansila, musamman garin Ƙauran Namoda, wanda yake ni kaina Honorable Hambali Suleiman daga garin Bangawot. Na yi tattaki tun daga gari na Bangawot, na zo da gudunmuwa tawa ta mota biyu ga ta nan fake, wanda yake duka al'ummar mu kowa ya gani ga sunan, domin zuwa taya tariyar ɗan takararmu mai girma Honorable Bashir Muhammad, wanda yake ina mai barka da zuwa tare da fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya tabbatar muna da wannan kujera tashi a garin Ƙauran Namoda. Allah ya sanya alkhairi akan wannan tafiya tashi. Allah ya taimake mu tare da duk wani ɗan takara na kansila wanda yake wannan yanki baki ɗaya. Alhamdulillah, alhamdulillah, na gode.
Jama'a, assalamu alaikum. Abu na farko, nuna godiya ta musamman ga wannan ɗan takara namu, wanda aditan wanda duk ke cikin ƙaramar hukumar mulkin Ƙauran Namoda ya san irin ƙoƙarin shi da gwagwarmayar da yake yi a kan wannan ƙaramar hukuma. Alhaƙiƙanin gaskiya, muna yi wa Allah godiya da ya ba shi dama, kamar yadda shi ɗan takararmu na kansila ya yi bayani cewa ya hito tun daga garin Gusau, ba tun garin Gusau ba. Tun daga garin Dogon Kaɗe taso ya biya Gusau, ya yi Ƙauran Namoda, ya tsaya kaso daji, ya zo Ƙauran Namoda domin ɗaya ya ga 'yan uwa da masoya, kuma ya ga yadda aka gabatar da ya yi masa barka da arziki aka yadda aka yi wannan sallah babba. Allah ya saka da alheri. Muna tabbatar maka kamar yadda ka ga wannan jama'a sun haɗu na ƙasar Banga, alhaƙiƙanin gaskiya abunda ka jiya ga bakin wannan yaro ɗan takara ya nuna tabbas al'ummar yankin Banga suna tare da kai 100%. Kuma ina so in tabbatar maka duk wanda ka gani wurin nan ya shigo ne da magana guda da fatan cewa Allah mai iko mai rahama ya gwada mana kai ne jagoran karamar hukumar mulkin Ƙauran Namoda. Da wannan zan takaita, ina fatar Allah shi gwada mana wannan rana yadda muka haɗu wannan rana da gurin cewa a mu yi barka da sallah, ya gwada mana mun zo ranar rantsar da kai a matsayin shugaban karamar hukumar mulkin Ƙauran Namoda. Assalamu alaikum.
Wa fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi da irin tarban da kuka yi mana. Kuma Honorable Bashir yana godiya kuma yana tare da ku 100%. Muna addu'a Ubangiji Allah shi nuna mana mun zo murna, kuma muna godiya, Allah ya saka muku da alkhairi. Duk da duk abin da zan cewa na ji an yi bayani bayan godiya, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Ubangiji Allah ya tabbatar da wannan kujera ta ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Na gode, na gode, muna godiya.
PDP, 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 power, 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 Allah shi ba mu nasara.
PDP, PDP, PDP.
Ke jikinka, Allah ya yi ka.
السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا مولانا النبي محمد رسول الله Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Amma ba'd, yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Mai girma Honorable Hambali Suleiman Banga, dan takarar kansila na Banga Ward, mai girma chairman main committee na wannan tafiya tamu, a mai girma chairman main committee na cikin garin Ƙauran Namoda da sauran yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin yadda da ikonsa ya ba mu lokaci muka tsaya a wannan guri domin ɗan tattauna bayani na sada zumunci, mu ƙara sanin juna, mu san muhimmancin juna, da mu ƙara mu wannan tafiya ta mu ƙarfi, kuma mu riƙe alƙawali da amana. Alhamdulillahi, na ji daɗi sosai yadda 'yan uwana ƙauyawa a matsayina na baƙauye suka tsaya.
Wannan gaskiya ne.
Suka ga ya dace mu tsaya mu wa kan makaratun ta natsu domin mu taimaki 'yan uwanmu. Ba ƙauye shi ya san zahin ba ƙauye dan uwan shi.
Wannan gaskiya ne.
Kuma alhamdulillahi, a kowane lokaci muna ƙara godiya ga shugabanni na wannan tafiya tamu ta PDP sabuwa, da wannan sabon PDP ce. Ba don komai ce sabon PDP ba, al'ummar ke cikin PDP yanzu masu son ci gaban PDP ne. Su kuma wa'ancan da suka haɗu cikin tsintsiya aka binne su wuri guda, masu son kansu ne, ba suna son 'yan uwansu ba.
Wannan gaskiya ne.
Alhamdulillahi, duk inda muka ziyarta kowa abin da yake magana adalci, a tsaya a yi adalci. Mai girma gwamna shi kake kashe abin da yake magana adalci. Don haka za a tsaya a raba 50-50, duk abin da za a yi cikin gari za a yi shakawai in Allah ya yarda.
Allah ya ce.
Don haka insha Allah rabbi mun fito wannan tafiya ba don komai ba, don mu taimaki al'ummar mu, mu ciyar da wannan Ƙauran Namoda gaba, da mimmi inda aka fito ba abin da ake yi illa bayan almuzaranci da dukiyar al'umma.
Wannan gaskiya ne.
Kuma muna son insha Allah rabbi mu zo mu warta mu sa'a ga wannan tafiya domin mu ga mun ciyar da wannan gari gaba, an samu nasara, an samu ƙaruwa a cikin wannan gari mai albarka da ƙauyuka baki ɗaya. Da farko ina godiya gare ku irin yadda kuka tsaya kuka jira mu muna sama hanya, ga mu nan, ga mu nan, ga mu nan dai ba ku hasala ba, ku tsaya ku jira mu. Na ji daɗi sosai, Allah saka da alkhairi.
Amin.
Wanda kankin kai da ina so in ziyarci garin Banga, amma wannan ba ziyartar garin Banga ba ce, mun zo barka da sallah ne, amma kuma al'ummar garin Banga sun fito ƙwansu da kwakwata kuma sun tarbe mu, kuma mun ji daɗi, kuma mun ji daɗi, kuma mun ji daɗi. Allah saka muku da alkhairi. Kuma insha Allah rabbi, kamar da muka yi alƙawari cewa wanda ya zo wadda tafiya ta mu a yanzu da shi za mu yi tafiya.
Gaskiya ne.
Ba sai an kai ƙarshe ba ka zo da babbar riga ka ce kai ne wane, kai ne wane, kai ne wane.
Ba su isa ba.
A'a, wanda ya zo lokacin da muke neman al'umma, kamar yadda mai girma gwamna ya ce ba za a ɗauki ɗan wanka ba yanzu sai ba shekara 3. Ba don komai ba, saboda mu da muka zo muka yi jajirce, muka ba da dukiyarmu, jininmu da lokacinmu, aka samu wannan nasara, to sai ya ga an wa kowa adalci tukuna kan daga baya a nemo makwabta a cikin.
Allah shi yadda.
Kuma insha Allah rabbi akan wannan yake, mu ma akan wannan muke. Duk waɗanda suka biyo mu a yanzu muke wannan gurbaya, in Allah subhanahu wataala ya samu nasara, to da su za mu ci gaba da abin da muke yi.
Allah ya ce.
Don haka muna roƙon Allah subhanahu wataala shi bamu wannan nasara.
Amin.
Allah shi bamu wannan nasara. Akwai rakiyar kansiloli suka rako mu zuwa wannan guri, tun daga kansilan Kagara zuwa kansilan Kungurki zuwa kansilan Galadima dan Galadima zuwa kansilan Banga da kuma wanda za mu tararin gaba insha Allah rabbi. Duka ina muku godiya, Allah saka muku da alheri. Kuma Allah shi bamu nasara baki ɗaya. Iyayenmu 'yan siyasa cikin garin Banga da Kungurki da Galadima dan Galadima da kuma can inda muka fito Kagara, duka dai muna ƙara gaya muku a jajirce, a ƙara gaya ma al'umma manufofinmu na wannan tafiya ta mu insha Allah rabbi. Allah subhanahu wataala shi bamu nasara. Allah shi bamu nasara.
Amin.
Allah shi bamu nasara. Mai girma gwamna, Allah subhanahu wataala shi ƙara mashi ci gaba, shi ba shi ikon gabatar da wannan mulki nashi cikin adalci, a ce gwamma da aka yi alfarmar shugaban Muhammadu Rasulullahi
sallallahu alaihi wasallam.
Makwabta yan adawa da ke biye su da mugun yadiya da mugun sharri, Allah subhanahu wataala ya mai
Allah ya kare su.
Eh, Allah ka maka tsari da suwa. Na gode sosai, Allah ya saka muku da alheri.